Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita sahu, babi na 25. Dam ƙirjin Iya da na Jabiru suka buga lokaci guda, su duka kowa yana tunanin aljani ne. A daidai lokacin ne 'yan NEPA suka maido wuta. Baki sake suke kallon juna, kowa ya yi mutuwar zaune, don Iya daga yacce take ma ko motsi ba ta yi ba. Jabiru, ta faɗa cike da mugun mamaki. Iya, wai dama ke ce a kaina? In bar ni da wannan abin kunya, wai bazawara ta auri abokin ɗanta. Ai in ana sallah ba a magana, kuma ma in ana cin ɓaure ai ba a tauna cikinsa. Amma kam yau abin sai ido makaho ya biyo mahaukaci, ta ce tana jinjina kai. Kallon shawa suka yi da ruwa yake ta faman zuba, sai kuma suka shiga kallon kallo. Ni ban taɓa lura da wannan abin ba, ashe dai famfon sama ne mai tilla-tilla, Allahu Akbar kabiran. Ashe dai na makunna ce na taɓa ga ta can daga jikin bango. Ai wallahi duhu ma bai yi ba. Allah dai ya raba mu da duhun kabari, ya sa mutuwa ta zame mana hutu. Amma duk abin da aka ce maka a tsoro aka yi to kar ka yi mamaki. Ta faɗa cikin wayancewa don ba ta so ma Jabiru ya ƙara tambayar ta cewa ya aka yi aka haihu a ragaya, don abin kunya ne a ce ita ce ta hau bayan Jabiru wajen gudun ceton rai. Amin, ai duhu ba daɗi da kuma halin tsoro, ya ce yana kallon Iya da ta tashi tana riƙe da jiƙaƙƙen zaninta. Wajen ruwan ta nufa tana yana zubo mata, amma haka ta kama makunnar take murɗawa. Ashe dai gudu ta ƙara, sai ruwan ya ci gaba da zuba sha. Waiwayowa ta yi tana kallon Jabiru da mamaki, wanda ya tashi wandon nan a jiƙe sharkaf. Tana sake murɗawa kawai sai ta ga ruwan ya tsaya cak, har da ɗan murmushin ganin ta iya kashe famfon sama na 'yan gayu. Haka suka zauna a bayan har sai da aka fito daga sallar asuba. Suka fito daga bayin. Shi ya buɗe ya fita ɗakinsa, ita kuma ta tsaya a nata ɗakin ta canza kaya. Bayan sun yi sallah har gari ya waye, zuwa lokacin sun manta da bugun ƙofar, domin an daina, sai dai suna ta mamakin masu bugun sun kwana suna yi. Ai jiya karnukan nan sun sha faɗa a unguwar nan, da yake wata guda ɗaya aka ɗauko kiwo, mai wancan gidan ya ɗauko ta, shi ne karnukan da suke tare da karyar a wancan unguwar da aka ɗauko ta suka zo suke faɗa da karnukan unguwar nan, kwana suka yi suna tumurmutu. Iya da Jabiru da suke shirin shiga adaidaita sahu suka jiyo muryar wasu maza suna faɗa daga waje. Shiru su duka suka yi, saboda sai da aka yi maganar nan ma suka tuna yacce suka rinƙa jin kukan karnukar ya yi yawa, ba kamar yacce suka saba ji ba. Da yake sun saba ji shi ya sa ma ba su kawo komai da suka ji haushin ya yi yawa ba. Allah ya raba bawa da wahala. Wai gwauro a teburin mai shayi. Lallai duk wanda ya sayi kazar wahala sai ya fige ta da kansa. Yanzu dama karnuka ne suka saka muka rinƙa sama da Marwa. Kai inda ranka ka sha kallo. Wai alwalin namiji ya nemi mijin ya bar masa matar a ɗaura ya aura. Iya ta faɗa tana kama haɓa. Shi dai Jabiru sai dariya yake yi. Sai da suka fito ƙofar gidan suka ga sawun karnukan, da yadda duk suka sha faɗan a wurin get ɗin. Haka Iya ta kulle gidan suka kama hanya, a wajen wata mai siyar da ƙosai suka tsaya, da yake ma akwai layi sun ɗan jima kafin a ba su. Suka sayi biredi suka tafi abinsu. Wani wuri ya yi fakin suke karyawa, suna taɓa hira. Daga inda suke Iya ta hangi wani ƙaton mutum baƙi da shi yana tsaye ƙiƙam riƙe da wani madaidaicin buhu mai kaya a ciki. To da yake wajen ma babu mutane sai jefi-jefi suke ficewa. Tab, wa ya ga shirganiya, yanzu wannan ko mutum ko aljan? Ta faɗa baki cike da waina da ƙosai. Dariya Jabiru ya yi yana hango mutum, shi ya ma rasa ma'aunin da zai ajiye shi, saboda ƙiba ga baƙi, sai dai kuma kana ganin shi ka san talauci ya ƙwanƙwasa masa ƙofa. Daga inda suke suka hangi wani mai napep ya je wucewa ta gabansa. Mutumin ya ɗaga masa hannu amma bai tsaya ba. Sai da mai napep ɗin ya ƙaraso wajensu zai wuce sai suka ga babu fasinja ko ɗaya a ciki, da alama mutumin ne ba zai ɗauka ba. Ba a jima ba dai wani ma ya ƙara tahowa ya wuce ta gabansa, amma duk yadda mutumin yake ɗaga masa hannu amma bai tsaya ba. Kai jama'a! Inda ranka ka sha kallo. Yo kai in ba ganganci ba haihuwa da damina, wane mai tsautsayin asarar ne zai ɗauke ka tab? Wannan ai sai ka sawwaƙawa kanka hawa ƙaramar mota da adaidaita sahu, gudun kar kake wa mutane ɓarna, kawai sai ko kake hawa motar ɗaukar yashi ko ta ɗaukar raƙuma. Iya ta faɗa tana tuntsirewa da dariya, musamman da ta ga shi ma mai adaidaitar da ya zo babu kowa, sai shi kaɗai, amma bai tsaya ya ɗauke shi ba. Jabiru ma kawai dariya yake, Don har ya hango yacce mutumin zai yi a saman motar yashi, ko kuma cikin raƙuma. Haka suka rinƙa yi masa tsiya, suna shan dariya abinsu, har suka gama cinye biredi da ƙosan suka sha fiya-wota bayan sun wanke hannu. Haka Jabiru ya tada musu adaidaitar, da yake kan hanyarsu ce, dole sai ta gabansa za su wuce. Tun kafin su ƙaraso suke masa dariya, don sai da suka ɗan matso suka ƙara ganin ƙibarsa, tun kan su ƙaraso yake ta faman baza hannu yana ɗagawa alamar su tsaya. Tab ai sai ko ka bi wani sarkin ba wannan ba. Yo bakin uwa ne ya kama mu da za mu tsaya mu ɗauke ka? Iya ta faɗa tana sheƙewa da dariya. Hannu ya saka a aljihu ya fito da shi, yana ƙara tsayar da su. Ko taku ɗaya ba su ƙara ba Jabiru ya ja wani uban birki, don har sun ɗan gota shi ma, amma suka tsaya, wanda su kansu ba su san dalilin tsayawarsu ba. Zuwa ya yi ya tsaya daga gefen Jabiru ya ce, "Ƙanina tafiya zan yi amma inda zan je da ɗan nisa, shata zan ɗauka ba na so ka ɗauki kowa," ya ce cikin sanyin murya yana bin su da ido. Iya kuwa tun da ya tsaya take kare masa kallo, tana jinjina halittar da Allah ya masa, gabjeje da shi ga wani ya shafa shuni, sai dai kuma yanayin kayan jikinsa ba za ka ce zai iya ɗaukar shata ba, don duk kayan akwai yaga a jikin tsohon yadin jikin nasa. "To," cewar Jabiru yana rarraba ido, ya ma rasa dalilin amincewa, sai dai ya danganta hakan da yadda mutumin ya masa magana cikin sanyi. "Haba Jabiru, ya za ka ce to fi sabilillahi, ai ba a ƙafar gora a ranar tafiya, ko ka manta cewa arincaɓar nan dai ba taka ba ce, kuma in mutumin nan ya nakasta mana ita wane shegen ne zai gyara, ko ɗan kuɗin da ya ce zai bayar ne zai isa mu gyara? Wallahi wannan da kake gani idan iskar taya ya sace ko ya fasa tayar arincaɓar ai ni ma da sauƙi, wannan tsaf zai laƙwaɓar da arincaɓar duka, ba ka ganin su abu gari guda? Don Allah babata ki yi haƙuri ina neman alfarma ne, tun ɗazu nake tsayarwa amma ba sa tsayawa ku taimaka, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimaka masa," ya faɗa cikin sanyin murya, kamar zai yi kuka. Taɓe baki ta yi ta juya masa ƙeya yake ta magiya, sai da Jabiru ya saka baki sannan ta yarda. Yana shiga napep ɗin sai da ya wani girgiza ya ɗan yi dama da hagu sannan napep ɗin ya koma ya zauna daidai. "Oh Allah, ni don Allah ai sai na ɗosana a hankali, amma ina dalili wannan jijjiga za ka jijjige mana arincaɓar ka takaita ta," ta ce tana waigowa ta ga yacce gaba ɗaya ya cike bayan. "Dama wannan ai ko ba da son ranka ba dole ka ɗau shata, ai ba ma sai ka ce kar a ɗau kowa ba, in dai ba a kanka za a ɗora wanda za a ɗauka ba, a ina zai zauna, duka wurin ɓari da ɓarin mazaunanka ya cike," ta faɗa tana jijjiga kai. "A yi haƙuri." Banza ta yi masa tana jin mugun haushinsa. Shi kuma Jabiru ya shiga ƙoƙarin tada adaidaitar, amma da ƙyar ya samu ya tashi, hatta da sauri ma sai ya kasa yi saboda nauyin mutumin. "Ina za mu je?" "Hanyar Kaduna za mu bi." "Me? Kana cikin hankalinka kuwa? Muna cikin Kano ka ce wai hanyar Kaduna zan bi? Ba ka zuwa tasha ka hau mota? Ka taɓa ganin an tafi wani gari a arincaɓa?" "Baba ba wai Kadunar za mu je ba ki yi haƙuri, inda zan je ne da a hanyar yake ba nisan a zo a gani ba ne." "To sai ka yi aikin nuna masa tunda mu duka buhun dankali ne a kan. Babu wani wanda ya san Kaduna bare ya san hanyarta." "To babu komai," ya ce cikin ladabi. Haka suka ɗauki hanya yana nuna musu har suka fito kwalta, inda suka ɗauki kwaltar hanyar Kadunar suke tafiya. Iya tana ta sababi. "Kai ma ai sai kake neman katafila kana hawa, ba ka ganin yacce kake da tulelen ciki, ai sai ka kashe mana taya, ni kuma buhun masara yana muku sati a gidanku, kwana 3 yake mana," ya mata gatse, don yanzu ya lura so take ta shigar masa hanci da ƙudundune, ba ta san waye shi ba. "Yo ai dama na sani." "To tsohuwar taku ce mai wannan halitta ko tsohon? Wannan amma dai taimakon gwamnati kuke nema ko?" Ta jefa masa tambayoyin a jere tana aika masa da kallon mamaki, don gaba ɗaya ma ta daina fuskantar gaba ta juyo baya, tana yawo da idanuwanta a jikinsa. Shi dai Jabiru bai ce komai ba. Ya mayar da hankali da tuƙi, sai dai lokaci-lokaci yana mata alama da ta daina, don shi kansa ba ya jin daɗin abin da take yi wa mutumin. "Ƙarya da ciwo Jabiru, ba zan zalunci bakina ba in yi shiru haka kawai, ina ganin abu in tsuke baki yake yi mini wari. Allah mun gode maka, inda ranka ka sha kallo, abin mamaki ba ya ƙarewa, jariri ya goya gardi. Yanzu wannan in mace ne kai ai sai dai a killace ka.
Yo ina za a bar ka kana yawo wannan mazaunai saɓar-saɓar, ai sai kake haɗawa maza gwari, ka yi ta haddasa haɗura a hanyoyi, wasu ma in suka san hanyar wucewarka ne sai suke zaunawa don asara, idan ka zo suke kallon wannan kaya himili guda da ka ajiye a bayanka, to Allah ya sa ba mace ba ne, amma duk da hakan kana namijin ma mazaunanka ni abin kallo ne ko mashayar ɗa naka ya yi na wata macen mai shayarwa, wannan ai sai ka linka mana kuɗi sau uku, don ko kuɗin mutum 10 aka ce ka bayar mutum halal ya ci. Ta shiga masa tsiya, shi dai bai mata magana ba, yana ta ƙuluwa da abubuwan da take masa. Amma ko matar aure ba ka samu ba ko? Yo wa zai baka 'ya ka lagutse masa ita, wannan ko ka samu mace ai iyayenta ba sa siya mata katifa, sai dai a saka kafinta ya maka gadon ƙarfe mai roduna, don katako ma ba zai ɗauke ka ba. Ita kaɗai take zubawa, mutumin yana kwafa a ransa. Sun yi nisa sosai Jabirun ya yi fakin a gefen titi, ya ɗauki 'yar jarkar ruwa zai kama ruwa, sai ya ɗan shiga cikin shukoki. Lokacin Iya ta juya gaba ɗaya kallon mutumin nan tana kallon titi da motoci suke wucewa jefi-jefi. Ba ta ankara ba, ba ta tantance ba sai kawai ta ji an ɗoɗana mata wani abu a gefen kunne. Da mamaki ta juyo. Tana juyowa ta yi ido huɗu da bindiga. Ashe bindiga ce mutumin nan ya fito ya kara mata a gefen kunne wajen kanta. Jikinta ne ya shiga wata irin karkarwa, lokaci guda gumi ya karyo mata. Ƙuwut wata ƙaramar tusa marar ƙara ta suɓuce mata. Ga wani azababben fitsari da ya toshe mata mara. Bakin nan a sake, leɓɓan sun kasa haɗuwa bare ta samu ko da damar roƙonsa ne, sai zare idanu take. Ba a yi mini wargi, ba na son raini kuma ba na ragawa ko da jaririn da aka haifa yau ne. Haka nake, ban san wani abu haƙuri ko afuwa ba. Saka harsashin bindiga na ɗauke kan mutum ba abu ba ne mai wahala a wajena. Ni kaina ban san adadin mutanen da na fille wa kai da bindiga ba. Kuma ko da wasa na ji kin yi gigin faɗa wa ɗanki, idan ya dawo sai na yi ƙulin-ƙulin kubura da namanki, ya faɗa cikin wata kakkausar murya mai kama da ta 'yan daba, wato ya sauya muryarsa mai sanyi da lumana. Har lokacin jikin Iya bai bar karkarwa ba, musamman da ya kasance jiya sun yi kwanan wahala da na tsoron masu yankan kai, kuma sai ga shi yanzu ga shi sun haɗu a zahiri. Hango Jabiru yana tahowa ya sa mutumin ya surkuni bayan Iya da bakin bindigar, wanda hakan ya sa da ya yi sai da fitsari ya ƙwace wa Iya, duk da haɗa ƙafafun da take, a take kar ya zubo. Shi kuma ko ta kanta bai bi ba ya mayar da bindigar cikin buhun ya gyara zamansa, tare da mayar da fuskarsa salihin bawa, kamar yadda take a farko. Tun da Iya ta juya ta fuskanci gabanta ko ƙara sha'awar waiwayowa ba ta yi ba, sai wani sara mata da kanta yake yi. Ji take yi kamar dai ta sauka daga adaidaita sahun. Wani bala'in tsoro ne ya shige ta wanda ko rabinsa ba ta ji ba jiya. Jabiru yana zuwa ya shiga ya tada napep ɗin, suka ci gaba da tafiya. Sai dai abin da ya ba shi mamaki yacce Iya ta yi ɗib kamar ruwa ya cinye ta. Duk tafiyar da suke sai ya ji ko uffam ba ta ce ba, har ya so danganta hakan da ko gajiya ta yi da surutun. Sai da ya saci kallonta saboda ya ga ko bayan da take juyawa wurin mutumin nan ba ta yi ba, ta mayar da hankalinta ga titi kawai. "Iya, wai ya kika yi shiru ne?" ya tambaya yana 'yar dariya. "Kayya Jabiru, ba ka san dawan garin ba. Da a ce ka san abin da na sani ko dariya ka ga ana yi kai ma ba za ka yi ba. To rashin sani ya fi dare duhu. Ga mu da kanmu za mu je inda za a yanke mana kai, mun ɗauko ɗan yankan kai a rashin sani. Ni kuma na saki baki ya layar mai tafiya, sai zuba nake yi kamar lalataccen famfo, ashe duk da ƙasurgumin ɓarawon mutane nake magana," ta ce a zuciyarta. A fili kuma ba ta samu zarafin magana ba, ko dai bakin ne ya gaji. Kai kawai ta girgiza kamar an ce ta ɗaga kai sama ta kalli cikin madubi. Ai kuwa ido huɗu suka yi da mutumin nan yana hararta, tare da aika mata kashedi da idanuwansa. "Mm-mm," ta faɗa tana jijjiga kai. "Lafiya dai Iya?" "Ciwon haƙori nake," ta faɗa cikin ƙarfin hali kamar ta saki kuka, amma babu hali. Dariya ce ta so ƙwace wa Jabiru, hatta mutumin ma ta so ba shi dariya. Dama ya lura rainin hankali ne da ita, kuma ya san duk arhar kunu ta banza ce idan babu gaya, yanzu ga shi ya yi maganinta. "Ciwon haƙori?" Jabiru ya tambaya don da farko ya ɗauka wasa take, amma yanzu da ya kalli fuskarta ya ga kamar dai da gaske, sannan ma sai ya ga kamar tana cikin damuwa. "Daidai waccan bishiyar kukar kawai siririyar hanyar za ka shiga," mutumin ya faɗa, don ya kawarwa da Jabiru da tunani.
Jabiru ka bar masa arincaɓar duka ya tuƙa ya je, wallahi mun bar masa ita halak-malak, cewar Iya ganin ana nuna wata siririyar hanya da ta doshi surƙuƙin daji. Ku yi haƙuri, ta hana ni karatun nan kwata-kwata, ina ta so in ƙarasa littafin ta hana, shi ya sa kuka ga ina yi muku kuna ɗan jin maganarta. Saboda gaba ɗaya hankalinta a tashe yake, kamar ta kurma ihu, amma ba hali, tana tsoron a ɗauke mata kai da bakin bindiga. A bar masa adaidaita sahu halak-malak. Da mai za muke hayar kuma? Jabiru da yake gangarawa daga kwalta zai ɗauki hanyar ya tambaya da mamaki. Kafin Iya ta samu zarafin ba shi amsa wata uwar harara da mutumin ya aika mata ta madubi ita ta sanya ta dabarcewa. "A'a, ba duka nake nufi ba ka ba shi, ina so ne kawai in zolaye ka," ta faɗa tana ɗan wayancewa tare da ƙoƙarin kawar da abin da zai sa Jabirun ya fahimta. "Ni an sai na baro zuri'ata na taho inda zan kai kaina mayanka, da ni da jikana Jabiru, shi ke nan Mamman da Umaru sai wata rana. Maimuna da Aliya ku yafe mani zaman da muka yi," ta faɗa a zuciyarta tana jin ƙwallar tausayinta da na Jabiru yana mamaye mata zuciya. Da ta san haka za ta faru da ba su fito hayar ba ma yau gaba ɗaya. Ashe tsautsayi ne zagin mahaifi da kuma ƙarar kwana. Haba ko da na ji, ya ce yana saita kan napep ɗin a siririyar hanyar. Iya tana ji tana gani suka danna dokar daji, sai salatin Annabi take yi. Sun yi nisa sosai da bakin hanya sai da suka yi tafiya mai nisa suka tarar da wata hanyar da ta rabu biyu, ya nuna wacce Jabirun zai bi. Tun da aka shiga hanyar gaban Iya yake faɗuwa, ta rasa mai ya sa Jabirun bai ji tsoro ba, ko yarinta ce ko kuma don bai ga abin da ta gani ba ne? Wata hanya ce ƙarama, ya nuna wa Jabirun. Shi dai Jabiru abin da ya sa bai ga komai ba shi ne, jin ya ce kuɗin shata zai biya, duk da a jikinsa bai ga wani alama ta yana da kuɗi ba, amma sanin gaibu sai Allah.
Kina fama da fitar farin ruwa ne ko kuma ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba ko kuma buɗewar gaba, wato fitar iska ta gaban mace, ko kuma matsalarki shi ne ɗaukewar ni'ima ko kuma ɗaukewar sha'awa. Idan kin san kina fama da waɗannan matsalolin, to wannan sirrin naki ne. Idan na ce ciwon sanyi, ina nufin infection. Wasu da yawa ma ba su san menene infection ɗin ba, balle sanyin. Sai ka ji da yawa mata suna cewa, ni ba ni da sanyi, ni dai matsalata kawai ba na sha'awa, wato ba na samun gamsuwa da maigidana. Sannan kuma ba ni da ni'ima ko kaɗan, ga shi gabana ya buɗe. To uwa, waɗannan duka matsalolin sanyi ne. Kina amfani da magunguna iri daban-daban, amma ba sa miki aiki, wannan ma matsalar sanyi ne. Domin shi infection wato sanyi ba a iya banɗaki mara tsafta ake ɗaukansa ba. Muna iya ɗaukan infection daga jikin mazajenmu domin suna fita su je su yi amfani da banɗakin da ba shi da tsafta, sannan su dawo su yi mu'amalar aure da mu. Sannan infection yana da illoli iri daban-daban wanda wani ba zai nuna miki ba har sai ya miki chronic ko kuma ya lalata miki gabanki. Ya saka miki fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, buɗewar gaba, ƙurajen gaba, sannan kuma a duk lokacin da za ki yi mu'amala da mijinki, ki dinga jin zafi. Ga masu cewa, na yi maganin infection, na yi maganin infection har na gaji, to uwa, maganin infection suna suka tara. Kin taɓa amfani da maganin infection ɗin Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata? Idan dai kina fama da wata matsala a cikin gabanki, to ga maganin matsalarki, domin wannan shi ne mutuncinki kuma darajarki. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection wato sanyi, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199.
Ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.